Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. To, kamar dai yadda kuke ganin, wannan wata oda ce da muka yi na waya Infinix Note 8 a Jumia. Shi ne muka ga ya dace a ce mu nuna muku ita domin ku sa mana albarka. Gashi nan, customer detail: Ahmad Adamu, unguwar Maidu, Haɗeja, Jigawa, Nigeria. To, wannan odar mun yi ta ne na wannan waya Infinix Note 8. Mun yi ta a Jumia kamar yadda kuke ganin hoton Tambarin su, gashi nan. Saboda haka yanzu za mu buɗe ta domin a gani. Da haka yanzu gashi. So ta yi sauƙi ne fiye da yadda ake sayar da ita a nan Najeriya, shi ya sa muka yi odan ta a can. Idan kun lura, gashi nan, amma ta kai wajen sati 2 kafin ta zo, sai yau Allah ya yi zuwanta. So wannan ma kuma wasu rubuce-rubuce ne kamar yadda kuke gani, gashi nan. Rubuce-rubuce game da wayar nan ma haka, gashi nan. To, wannan kuma ita ce inda wayar take ciki kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu za mu buɗe ta domin ku ganta. Yawwa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, gashi nan. Kun ga Infinix Note 8 mai ɗauke da 128 gigabyte da kuma 6 gig RAM. Sannan ga wasu free bonus haka da suka bada nan na MTN, nan kuma na 9 Mobile. Yawwa. To, ga ta dai kamar yadda kuke gani. Ga ta nan. Kun ganta, Infinix ce Note 8. Batir 5200. Gashi nan kamar yadda kuke ganin ta. So wannan kuma nan ga wajen cire SIM kenan. Gashi nan. Ga charger, ga cable, ga earpiece. Ga charger kuma, charger type C ce. Ga kamar yadda kuke gani. Ga charger, sannan kuma ga earpiece. Shi ma kun gan shi. Yawwa, sannan kuma akwai cover na wayar da kuma screen guard, gashi nan. Sai kuma wasu takardu. Yawwa. Saboda haka yanzu za mu kunna ta domin mu gani. Ganta Infinix Note 8.
To gashi nan kamar yadda kuke ganin ta, kun ga cikinta. Ga Android 10, 6 GB RAM, 128 GB, ga kuma batir 5200. Yawwa, to wannan dai ita ce sabuwar waya Infinix Note 8 wanda muka yi order ta a Jumia. To Allah Ubangiji ya sa a mora. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Na gode.